Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 11. Ya sha ganin mata kyawawa, ya gansu fiye da adadin shekarunsa a duniya. Ya gansu a talabijin, a mujallu, a waya, ya gansu a yanar gizo, ya gansu a kafafen sadarwa, amma bai taɓa ganin irin mama ba. Macen da a tsirara ta fi kyawun gani sama da yadda ya tsammani. Ko a mafarkinsa bai taɓa ganin ta kamar haka ba. Mama, ya kira ta a kasalance, ba maka kyau ba ne? Ko dai kai ma baka ganin kyawun nawa? Shiru. Ina ganin kyawun ki mama, na fi kowa ganin hakan, ban kuma taɓa ganin akasin haka ba. Ɗaya, biyu, uku. Mama ta irga a ranta, sai kuma ta haɗa fuskokinsu guri guda, ta zagaye leɓensa da yatsanta a hankali kamar tana raɗa ta ce da shi, ina so ka kwanta da ni. I want you to make love to me. Ka sadu da ni kamar baka taɓa kwanciya da kowace mace a duniya ba. Ina son haka Aliyu. Abubuwan sun faru ne gudu-gudu kamar a majigin mafarki. Ya san ta taɓa shi a wajajen da ya zata suna rufe ne ruf. Ta taɓa tunaninsa, ta taɓa sha'awarsa, ta taɓa abubuwan da ya zata mace ba za ta iya zuwa wurin ba. Ba bai taɓa hasaso su a yanayin da suke ciki ba ne. Ya sha yi sau fiye da yawan yatsunsa, sai dai bai taɓa zata hakan na ɗanɗano a harshe ba. Ya sani ba kowace mace ce za ta iya nuna zaƙuwar da buƙatuwarta ga namiji ba, ta kuma jefa kanta a cikin wannan komar sai ya ji kamar tarkon ya kulle da shi ruf. Numfashinsa ya canza duka. Ka kwanta da ni na ce. Ba ta bar abin da take yi ba. Me yasa? In ji Aliyu. Sai ya ji kamar muryarsa ta tafi da dare. Saboda ina so. Shi bai san ya aka yi ba, ya san dai suna kisan juna sai dai sun fara ƙasa da kan kujera, sun fara malele kuwa ƙasan kafet ɗin ɗakin. Ƙafarsa ta hauri lemon da ya zuba ɗazu, ɗan guntun da ya rage da sauran abincin da suka ɓare. Ya san ta kunna shi, amma sai riƙe hannayenta. Mama, mama kalle ni. Ta kalle shi kamar ‘yar maye, idanuwan nata sun kaɗa sun yi ja. Na san muna dab da rasa hankulanmu gaba ɗaya. Look at me, look at me. Tana dai duban nasa, amma ba kallonsa take yi ba. Za mu yi, amma ki bar shi, ki bar shi ki zo wajena, ki rabu da shi ni zan aure ki. Kalle ni, ni mayanki ne, ki dawo wajena ba zan taɓa yadda ke ba, ba zan taɓa barin ki ba. Sai a lokacin ya ga hawaye na zuba idanuwanta, sai ya ji kamar ta ruguza masa zuciya. Sai ya ji kamar duk wani abu da yake da shi a duniya kamar ya ɗauka ya mallaka mata ba don komai ba sai don hawayen nata ya tsaya ya daina zuba. Sai ya rungume ta. Ya yake yin kuka? Ni na saki kuka mama? Za ki haukata ni. Kama baka so na kenan? Kama baka ganin kyau na? Baka sha'awa? Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba na so na using ɗinki a lokacin da ke cikin damuwa. Ta katse shi. Ba using ɗina kake yi ba. Sai ta fara shafa shi tana masa waiwaye a sassa mabambanta na jikinsa. Sai yake tuna masa da tafiyar yanar gizo-gizo. Na ya shiga tunani, ko haka yake idan zai saƙa yanarsa? Ya kori wannan tunanin. Sai ya yi sauri ya miƙe, ya fara duba rigarsa da ke ƙasa da botunan ta biyu suka fice, ya ƙoƙari ya ɓalla sauran. Mama ma ta miƙe ta riƙe shi. Kar ka min haka mana, ina za ka je? Ya riƙe fuskarta da hannayensa biyu. Na sha ce miki ki bar shi ba kya ji. Ba ki bani tartibiyar amsa ba, ki wani abu a kai. Jikinsa ya rawa. Sai kuma ya gyara rigarsa ya sumbace ta a goshi ya buɗe ƙofar ya fita. Kawai sai mama ta ji kamar a tsakiyar kasuwa take tsirara. Kawai sai ta raruma wani tawal ɗinta ta ɗaura tana kuka. To menene hakan? Shi ma Aliyu wulaƙanci zai mata? Ayyace take, ba ta tunani daidai. Sai ta nemi bakin gado kawai ta zauna. Ɗaya, biyu, uku. Sai ta ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa. Gabanta ya faɗi. Waye? Ta kira bakinta yana rawa. Ni ne, ya ba ta amsa. Sai ta ji kamar ba muryarsa ba. Ni ne mama, ni ne. Sai ta sauri ta buɗe ƙofar. Ta sani dole zai dawo. Aliyu ta gani a tsaye. Bai ce mata komai ba, ita ma bata ce da shi ba. Ya rufe ƙofar. Ya sa hannu ya kunce tawal ɗin da ta ɗaura suka makance a duhunsu. Sai kuma a hankali mama ta ƙwace jikinta ta lalubi jakarta. Ta ɗaga masa abin da ke hannunta. Ta nemi hannunsa ta saka masa a ciki. Kwaroron roba ne. This, ta ce da shi. Ya gyaɗa mata kai. Sai kuma ta kama hannunsa ta fara masa waiwai a tsakiyar hannunsa na dama ta ce, zan nuna maka sanda wata mace ba taɓa nuna maka ba. Sai ya zama kamar ta saka shi a wani ramin da ba zai iya fitowa ba na sha'awarta. Ya ma san ba zai iya haƙuri da mama a yau ba. Ta kuma nuna masa abin da ta ce ɗin. Kar ka manta da ni. Ba zan taɓa manta da ke ba.
Kada ka bar ni. Ba zan taɓa barin ki ba. Kada ka tafi. Kada ka juya min baya. Kada ka canza ni. Ba zan taɓa canzawa ba. Na tabbatar da hakan. Ɗaiɗai ƙarar ɗin mota ya cika wa Habu mai gadi kunne. Ba fa ƙarfe 6:30 na safe ba, haka dai ya miƙe. Da ya gajiya ce sai sauri ya buɗe yana ɗaga mata hannu. Ya yi mamakin dawowarta da safiya irin haka. Sai kuma ya share ya shiga ɗaki ya ci gaba da sharar baccinsa. Mama ta zuro ƙafarta babu ko laka a jikinta, ta kwaso sauran kayayyakinta, ta riƙo wayarta da takalmanta a hannu, ta ƙaraso bakin ƙofa a gajiye. Da ƙwaƙwalwarta da zuciyarta ke mata nauyi. Makwata biyu Harira ta buɗe, ba ta tsaya amsa gaishe-gaishen da suke mata ba, ta wuce ciki, ta shiga ta saki. Ta watsar da kayan ta faɗa kan gado tana numfashi ɗaiɗai. Ba taɓa jin yadda take ji ba, ba ta kuma taɓa tsantar kanta a yanayi irin haka ba. Dama ana haka? Dama namiji zai iya nuna mace soyayya har irin haka? Ta san ta aikata babban saɓo. To amma, if it is wrong, why does it feel so good? Ta tambayi kanta. Ba za ta sake ba. Ta san ba za ta taɓa sakewa ba. Ta fi mintuna 30 ita ba ta yi bacci ba, ita ba ido biyu ba. Gabanta faɗuwa yake yi. Ta san ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Tabbas ta san ta haukace. Hauka. Dama an ce masomin hauka soshe-soshe. Sai ta ji kamar tana so ta yi susa. Daga baya kuma sai ta miƙe ta shiga banɗaki. Ta kalli kanta a madubi. Ba ta ga wani canji a tare da ita ba. Da sai ta ɗauka za ta ga wani tambari a goshinta da kowa zai iya kiranta da mazinaciya. Sai ta cika kwamin wanka tab da ruwa a banɗaki. Ta zira santala-santalan ƙafafunta a ciki. A hankali ta zira gaba ɗaya gangar jikinta mai nauyin nan. Ta nutsar da kanta da ɗauke numfashinta. Ya kasance gangar jikinta ce a ƙasa, ruwan ya male-male a sama, ba don kuma ba saboda ita ta san ta haukace. Ta ji ƙwaƙwalwarta tana waƙa. Ki nutse mama, nan ne wani waje da zaki iya kira da gida. Nan ne wajen zama, kada ki fito. Nutsewa ce za ta wanke miki zunubanki. Sai ta shiru, ba dan tana jin ƙarar bugun zuciyarta ba, da sai ta ɗauka ta mutu. Gwaram! Sai ta ji ƙara a sautin kunnuwanta, ta ji shi ne har cikin ƙwaƙwalwarta. Wataƙila masomin haukar kenan. A lokacin da ka ji abin da bai kamata ka ji ba, ka faɗa abin da bai kamata ka faɗa ba, ka kuma aikata abin da bai kamata ka aikata ba. Masomin hauka shine zuciyarka ta yi so alhalin tana kulle. Ka zata ma miji ya datse ta da kwaɗo ya jefa makullin a bahar maliyan da ke da ƙafa 1000 a ƙasan duniya. Amma kash. Da ta fito sai a lokacin ta yi sallar asuba a daddafe. Kawai kuma sai ta faɗa kan gado ta ware esin ɗakin. A gefen gadonta akwai ruwan roba, ta ɗauki wani maganin bacci ta siya kwanaki. Ta watsa a baki, ta shanye ruwan tas, ta shiga cikin bargonta ta yi shiru. Can kuwa sai ta fara sheƙa bacci kamar Allah ne ya aiko ta, ko abinci bata nema ba. Ba ta san iya awanni da suka wuce ba, amma kamar a mafarki ta ji wata tana ƙara. Sai ta sake juyi ta ƙara komawa bacci. Har dai wannan ƙarar ta ishe ta cikin magagi ta ɗauka. Mallaki, ya ambata a sanyaye. Ta dubi agogon wayarta sai ta ga 11 ta wuce, wato har ta fi awa 4 tana bacci kenan. Kamar ba za ta amsa ba, a cikin shashsheƙa kamar an watsa mata ruwan sanyi ta ce, "Na'am masoyi." Ya nisa yana mai fitar da iska daga bakinsa, sai ya ji kamar an sa hale masa wani hukunci. Yana kiranta sau 17 ya kira bata ɗauka ba, sai ya ji tsoro ya kama shi. Ya kira a na 18 ɗin, can kamar za ta tsinke sai ta ɗauka. Kin tafi kuma babu sallama, haka ake yi? Ta yi dariya mai shishshiƙa. Na kana bacci ne. Yayi, sai yaushe kenan? Sai gobe. Okay then, take care of yourself, okay? Okay. Ya nisa. I love you so much, Mallaki. Bayan kwana 2 ta rubuta a littafinta na sirri. Labari na nawa ne. Ina so na rubuta shi, mallaki na ne. Ina so na numfashi a cikinsa ya zama kowane ɓangare na ruhina. Na san wasu za su ce, "Mama, me yasa labarin ke zamo a haka?" Ni kuma sai in ce da su, labari na tamkar takalmi ne da na sanya shi mai tsananin matsi. Ya matse ni, ni ce nake jin zafin, ni ce nake jin ciwon. Shin kuma kun sanya shi ne za ku faɗi raɗaɗin da yake damuna? Ina so na rubuta labarina da kaina, na ji zafin kurakuraina. A waje na zunubi tamkar tufa ce da ke cike da dafi. A lokacin da ka gatsa ka haɗi, dafin zai tarwatsa maka zuciya da hunhu da hanta, zai kuma gurɓata jini mai gudana a jikinka. Ni ce mama. Kuma ni na sanya ƙafafuna a cikin tafasasshen ruwan nan mai cike da zafi kamar ruwan dalma. Na bar shi ya ƙona ni, let it burn. Ina jin zafin ne da kowane ƙwayar ruhina. Mama ta zata za ta tuba, sai dai sai ta ƙara tsantar kanta a Panadol Street, ɗaki mai lamba 75. Ta kuma kira Aliyu ya zo ta tsaya a gaban shi tsirara. Bambancin ta ranar ta gabata bai wuce farin ribon da ta kulle yalwataccen gashinta da shi ba yau.
Ta kuma kalle shi ta gaya masa, "Masoyi, make love to me." Ya kuma mata duk abin da take buƙata, kafin nan kuma ta danƙa masa kwaroron roba. "Why?" Ya ce da ita. "Baki da ni ba ne wai? I'm safe, ni na yarda da ke, na san ba za ki taɓa cutar da ni ba." Sai ta kalle shi. Sai ta mishi wannan murmushin da yake taɓa shi har cikin zuci. "Na yarda da kai mana. Duk mun yarda da juna, shi sa ma za mu playing ɗin shi safe." Sai kuma suka faɗa cikin wannan duhun. Sun zame wa juna tamkar wani maganaɗisu, kamar mayan ƙarfe, kamar ɗaya ba zai iya rayuwa babu ɗaya ba. Wata rana ma za mu yi komai tare ba tare da jin tsoro ba, ba tare da fargaba ba, a lokacin da muke inuwa ɗaya, a lokacin da muka yi aure. Wannan shine tunanin Aliyu. Yana kan gadon ya ci gaba da danna waya, sai kuma ya ɗago kai ya kalle ta bayan ta fito daga wanka. Ɗan ƙaramin tawul ɗin da ta ɗaura da kaɗan ya rufe cinyoyinta, ta wanke gashinta baƙi saɗin da ya mammanne a jikinta. Jikin nata fari ƙal kamar ba taɓa taka ƙasa ba don kyau. Da ta wayo ta kalle shi, sai ga idanuwanta kamar an haska torchlight. Ta masa tsananin kyau ba kaɗan ba. Da kawai sai ta kyamararsa a kanta, sai ƙyas ƙyas. Ya ɗauka sau biyu. Ƙarar ta ji kawai sai sauri ta waiwayo. Jikinta yana rawa ta warcewar tasa. "Menene haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗauka na kai a hoto?" "Mallaki, calm down. Kin kyau ne a hakan, ki kamar wacce aka jeho daga sama. Wai ni kam ina kika samu kyawun nan ne? Kin haɗa dangantaka da Larabawa ne?" Kamar bai lura da tashin hankalin take ciki ba. "Kuma sai ka ɗauke ni hoto a haka? Ka san haɗarin hakan a kaina?" Ya kalle ta kamar bai ma gane me take nufi ba. "Ni ne fa. Zan ajiye a wajena na dinga kallon ki a lokacin da ba nan. Is that a problem?" "Sosai." Ta faɗa cikin tashin hankali. "Ya za ka ajiye hotona babu kaya a waya ka? Me kake nufi? Idan wani ya gani fa?" "Hey, ki rikita kanki. Ta za wani ya gani bayan bana rayuwa da kowa? Ni kaɗai ne, wa zan nunawa? Don't you trust me?" Ran shi ya so mu ɓaci. "Ba wai I don't trust you ba ne, kai ma dai ka sani, amma bana son hotuna na irin haka a wayarka." "What are you insinuating? Kina ganin kamar zan nuna wani?" "A'a, ni ban ce haka ba, kawai dai ni ba na so." Sai ya karɓo ya goge hotunan a gabanta ya ce, "See, na goge, shikenan. See, na goge, shikenan, tunda kina da trust issues." Ta tabbatar ya goge din, sai ta masa murmushi ta shafa fuskarsa. "Na gode da ka fahimce ni, don Allah ka ƙara ɗaukan hotona ko bidiyo na, ka taimake ni." Sai ta masa kiss a goshi. Ya kasa gane mata, ba sai da junansu ba ne? Sai ya share kawai. Idan ba sa tare take so ya da wata idan tana gidanta. Shi yasa ma bai nuna mata hotunan da ya ɗauka ɗazu tana bacci ba, za ta fara zare masa idanta. Tana bacci ne rabin jikinta a waje, ya kuma ayyana a ransa da zai iya zane da tabbas ya ɗauko kayan aiki ya fara zana ta. Tana bacci ne kamar komai ba komai ba, kamar an halicce ta ne don kawai ta kwanta ta yi ta bacci. She looks peaceful, mesmerizing. Da haka sai ya fito da wayar sai ya ɗauke ta a hoto sau ɗaya tak. Ya kuma kalli hoton sai ya dace da duk wani burinsa. Zai adana hoton na idanuwansa ne kaɗai, wataƙila wata rana idan sun yi aure sun haifa ya fito mata da shi ta gani. Zai ce da ita, "Dube ki mallaki, dubi irin kyawun da ke da shi kamar matan duniya sun rako ki. Kamar dan ke kaɗai aka halicci duniya aka ce ki rayuwa a cikinta." Sai ta masa dariya, idanuwan nata su ƙara haskawa. Shi ma sai ya mata dariya. Wannan shi ma tunaninsa ne. Sai da Abba ya wata ɗaya cir ya dawo, kuma tana ta masa da zuwa amsa shi kenan. Mafi yawan lokuta yana ofis ɗinsa da ke cikin gida. Daga baya sai Harira ta zo ta miƙo mata waya sabuwa da akwali ta ce in ji mai gida. Ta karɓa da saka a durowa ba ta ƙara cewa komai ba. A lokacin da yana yawan yin baƙi, ita ke tsaya kan su uwan da su Isa ko shirya abin da za a kai musu. Wani lokacin zai leƙo idan ya ga abin da ake yi ko ya ce wasu Isa ko su ƙaro snacks ko lemu. Ita dai tsakanin su gaisuwa ce kawai. Idan yana gida mafi yawan lokaci tana nan, idan baya nan kuma yana fita take ficewa. Wani lokacin suna Fanada Suite, wani lokacin kuma suna gidan Aliyu su ne kallo ko kuma ya musu girki ta zuba masa santi. Shi kam Abba bai ma san rayuwar take yi ba kuma bai damu ya bincika ba. Shi dai a yi aikinsa kawai, abokanan kasuwancin zuwa a lissafin kuɗi ta ji ya sai a wani abin arziki a cikin dangi shi kenan. Har zuwa wannan lokacin tana shan maganin bacci sai ta kwanta ta yi ta bacci kamar ba za ta tashi ba. Abba kam ko a jikinsa in dai ba za ta yi mishi mita ko ƙorafin cewa ya da ita ba, shi a gurinsa ko oho. Ranar Abba ya baƙi an shirya musu komai ta wuce ɗaki ta kwanta. Shekaran jiya suna tare da Aliyu domin Abba ya je wani gari ya dawo a ranar. Yau da kenan sai ta ji ta takura. Bacci ta fara ya ɗan fara fusgarta sai ta ji ana tashinta. Cikin mamaki ta ɗauko kai idanuwan da suka faɗa akan na Abba. Mamaki ya kama ta sai kuma ta ga idanuwansa ba tsanan nan. Ta ce, "Lafiya?" "Ya kumba ce ta rasu, yanzu aka kira ni." Ya faɗa muryar shi babu daɗi da alama mutuwar ta dake shi.
Ya kuma ce kaɗai dama ta rage a danginsu, ko sun je wurinta suke sauka. Abba ya gyara family house ɗinsu, ya saka tiles, an yi gini irin na zamani, ba za ka ce a ƙaramin gari ba ne. A gefe kuma ya gina ɗan guest house mai ɗakuna biyu da falo, don idan sun zo a nan suke sauka su da 'yan gidansu. Ita dai a shekara 5 ma bata je ba, domin abin zuwan bai taso mata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kuma yaushe, wa ya faɗa maka? Ta miƙe tana kuka. Rigar bacci ce mara nauyi a jikinta, saman ƙirjinta a buɗe. Sai ta yi ƙoƙarin ɗaukan zani ta ɗaura, ta watsa hannaye. Wa gaya maka, yaushe? Yanzu muna meeting baba ya kira ne yake gaya min sun wuce. Ya faɗa a sanye. Mama sai ta zauna a bakin gado tana share hawaye. Abba ma sai ya samu guri ya zauna ya sunkuyar da kai. Mutuwa tana tayar mata da hankali. Kamar ba kwanaki kaɗan da suka wuce suka zo gidan ba ita da su Baba Sani. Allah sarki ya kumbu. Kamar daga sama sai ta ji Abba ya ce, "Ai haƙuri zami, ba kuka take buƙata ba, sai dai addu'a." Ita mamaki ma sai ya kama ta. Ta ce, to ko dai mutuwa ce ta doke shi har yake mata magana haka a tausashe? Can kuma kowa ya shiru yana sake-sake a zuci. Sai kuma ya miƙe ya zira wayarsa aljihu, fuska babu walwala, kamar idanuwansa ma sun ciko da hawaye, ya ce, "Ki tashi ki shirya, ki ɗauki kaya ko guda biyu ne mu tafi, na ce Iso ya fito da mota." Sai ya fice kawai ba tare da ya ji amsar da za ta bayar ba. Nan ta tashi ta ɗan har haɗa kayanta a ƙaramar akwati, ta saka doguwar riga atamfa da ƙaton mayafi tana jimami. Ta fito ta zura wani flash shoe baƙi tana ba wasu Harira sallawan abubuwan da za su idan ta san ba lalle su da a yau ba sai an yi sadakar uku. Ta buɗe fridge ta ɗauko lemo masu sanyi da madarar kwali ta sa a wata ƙaramar kula, ta kwashi wasu snacks ta sa a foil paper. Ba ta son ta ji tana takura da neman abin da za ta ci, musamman da yake ta saba ciye-ciye. Habu mai gadi ya leƙo. Hajiya, Oga yana cikin mota. Sai sauri ta fito. Yana nan zaune ya kame a wani kwana, ya sha baƙin glass, kawai waya ce a hannunsa yana latsawa. Ƙatuwar jeep ɗinsa ce, da haka sai da ta ɗan yunƙura ta hau ta zauna a gefe. Harira ta miƙa mata sauran kayanta tana masa Allah ya kiyaye. Daga baya Abba ya fito da laptop yana aikinsa, a fuskarsa babu annuri. Iso direba ya ware AC, baka jin komai sai kamshin turaren mama, ya ja suka miƙe hanya kawai yana shirara gudu. Ta buɗe wani kwalin fresh milk ta soma sha, sannan ta shiga WhatsApp ta yi wa Aliyu message ɗin cewa an masa rasuwa sun tafi garinsu. Ya mata gaisuwa. "I can't wait for you to come back. I miss you." "I miss you too," ta bashi amsa. "Ina son ki da yawa fa." Ta ƙaramar dariya, "Ni ma haka." Sai ta tura masa emoji ɗin heart, ya tura mata shi ma, suka yi dariya. Sai ta clearing ɗin chat ɗin gaba ɗaya, ta rufe wayar ta ajiye. Ta ɗago kai, Abu na kallon ta. "Ba ni fresh milk ɗin a kula idan akwai." Ta ɗauka ta miƙa masa. Daga nan babu wanda ya ƙara cewa komai. Tafiya awa 1.5 ce ta kai su, suka shiga gida ana ta koke-koke. A nan da su Inna da su Gwaggo da Baba Sani da sauran 'yan uwa ana ta gaggaisawa. Ta durƙusa gaban Gwaggo ta gaishe ta, ta amsa da ƙyar. Haka dai aka yi ta karɓar gaisuwa ana mai da zancen mai rasuwa na san zumuncinta da san 'yan uwa. Sai kuma suka shiga da labarin abubuwan ta dinga yi na ƙarshe kafin rasuwarta. Da dare aka koma faɗin su mama mai ɗakuna biyu da falo. Gwaggo ta shige ɗaya inda ya kamata ya zama ɗakin mama, sai mama ta shige ɗaya inda ya kamata ya zama ɗakin Abba. Ta yi wanka ta rage kayan jikinta, ta ƙara shiga cikin gida ta sake musu gaisuwa. A nan ta bar su Abba da su Inna suna hira ta tafi ɗaki. Ita dama so take ta samu lokaci ta chatting da Aliyu. Suna ta hira abin su, Abba ya shigo suka yi sallama. Ta kwanta kawai tana jin shi shiga wanka, ta shiga tunane-tunani har bacci ya ɗauke ta. "Mama, mama." Ta ɗago nauyin idanuwanta na bacci da suka fara ja ta ce, "Na'am, lafiya?" "Samun abin da zan ci, yunwa nake ji." Sai ta juya kawai tana cewa, "Ka je ka samu da kanka mana ko ka yi wasu inna magana." "Ni ke gaya wannan maganar? Ni zan je na samu abinci da kaina a cikin gida?" Ta masa banza. "To bari na je na gaya wa inna abin da kika ce." Sai kuma ta miƙe hankali tana tsaki. "Kar ki ƙara min tsaki," ya ce da ita. "Na maka tsakin, idan na sake me za ka yi?" Ta ba shi amsa. Kawai sai ya tashi ya janyo ta ta baya, sai ta buge hannunsa. Kawai sai suka fara kokowa kamar wasan yara. Mama ta gantsara masa cizo, tsabar zafi ya sa kawai ya tura ta kan gado ya danne mata hannu. Ta lura tsaf Abba ne a samanta, ranta ya mugun ɓaci. Ta yunƙura za ta tura shi amma ya fi ta ƙarfi. "Ƙaramin mara kunya," ya ce da ita. Sai kuma ya ƙura mata ido, sai sa hannu zai taɓa ta, ta kai masa ya ƙushi. Kawai sai damƙe ta suka juya suka koma suka fara kokawa kamar wasu ƙananan yara. Da ta lura so yake kwana da ita sai hankalin ta yi mugun tashi. Ya fara bin jikinta da kiss. "Ba na so Abba, ba na so, ba na son wulaƙanci, ya ishe ka, wani irin wulaƙanci ne haka?" Ko sauraron ta bai tsaya yi ba, daga baya sai ya ce, "So gwade suna wancan ɗakin, idan kin ga dama ki ihu su je ki." Duka ya ƙushi babu abin da bata yi ba, haka Abba ya biya buƙatarsa.
Daga baya sai ta ji zai riƙe hannunta, ta yi sauri ta warce ta shige banɗaki tana kuka, haka ta kulle ƙofar sai asuba ta fito.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne. Don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.